Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 16 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Afrilun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da jinjinar ban girma zuwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sakamakon cika ma 'yan ƙasa 'yan Nijar alkawarin da ya ɗaukar musu a gaban Allah, a gaban tarihi, duk duniya tana kallon shi a wata ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021 da ta gabata, shekara 5 cif cif cif, yana mai rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki akan cewa za su same shi a matsayin adalin shugaban ƙasarmu ta Nijar, wanda baya nuna bara-bara, za ya yi ƙoƙarin ya tsaye da gaskiya da shari'a ta hanyar sakan ma ita kankanta shari'ar mara ba tare da ya yi mata katsalandan ba, kuma za ya shiga ƙafar wando guda da duk wani mai yunƙurin ya yi handama da babakere da dukiyar al'umma domin ci gaban ƙasarmu ta Nijar. To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Duk da cin amanar shi da Cani da Isuhu Muhammadu suka yi ta hanyar hana shi aiwatar da wannan aiki na shugabancin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, a iya cewa Bazoum ya yi galaba, Bazoum ne ya yi kaye. Domin tsawon watanni 34 da suke ci gaba da yin garkuwa da shi gami da mai ɗakin shi, sun kasa sa shi murabus, kenan a iya cewa ya cika ma 'yan ƙasa 'yan Nijar alkawarin da ya ɗaukar musu, saboda buƙatar Mahamadou Issoufou ta kasa cika ta neman Bazoum ya yi murabus, a zo cikin gaugawa a yi mashi transition réussie domin ya dawo saman kujerar mulki. Shi kuma Cani da Isuhu Muhammadu ya yi amfani da shi ya aiwatar da wannan aiki, kasawar shi ta bayyana ga fili, tunda ƙasa ga ta nan tana ta lalacewa, har abin ya kai Cani da shi da kumbaganin shi cewa Allah ya isa a kan laya. To akan wannan magana da ake cewa a kan laya, ga saƙo zuwa gare ka ya kai Cani daga bakin talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba, kake nan kana cin albasa da bakin shi, alhali ka zo ne domin biyan buƙatar kanka. To akan wannan batu, talakawa su ma sun ce saƙon da Kabba bai ya isar musu ta hanyar wannan mai saja radiyo da aka aika cikin jihohi daban-daban na ƙasarmu akan cewa malamai da sarakuna su yi amfani da wata dama tun a ranar jiya Juma'a cikin huɗubobi daban-daban da za a gabatar a cikin masallatai akan cewa duk wanda aka gama kai da shi ko kuma ya ji ko ya gani wani da yake son ya cuta ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, amma ya yi shiru bai yi magana ba, to shi ma a kan laya. To talakawa sun ce a gaya maka, su ma sun ce a kan laya ga dukkan wani ko wata da ya yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu ta Nijar cikin wannan hali na gaba kura baya sayaki. Wani ko wata da aka yi amfani da shi, aka yi kwance-kwancin kwana, aka sharara ma talaka bawan Allah ƙarya ta hanyar kawo mishi nesa kusa, aka tayar da hankalin al'umma, Aka hito cikin garuruwa daban-daban na ƙasarmu, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana ta saɓon Allah domin mu yi musu ɓadda idon 'yan kallo. Aka kwatanta musu cewa ai kakin ranar 2 ga watan Afrilun nan da ta gabata za a kawo hari cikin ƙasarmu ta Nijar. To akan wannan ƙarya da aka yi, aka tada hankalin al'umma, su ma talakawa sun ce Cani a gaya maka akan laya. Duk waɗanda suke nan suna zagaye cikin ƙasarmu ta Nijar ta hanyar neman ɓata sunan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda duniya gaba ɗaya baki ɗinta ta shaidi cewa shi ne aka zalunta. Mu ma mun ce a kan laya. Har ila yau, zuwa gare ka ya kai Cani, talaka bawan Allah, wanda bai ci bai sha ba, bai ji bai gani ba, bai aiko ka ba, bai ce ka zo ka aiwatar da wannan aiki na mai da hannun agogo baya cikin ƙasarmu ta Nijar. Ya ce in ka mance a tuna maka, dala biyu dala biyu da ake amsa ba tare da amincewar shi ba, dala 20 20 da aka ce a amsa waranka waranka, hatta ɗiyan ma 'yan lakwal kuɗinsu na recreation, dala 20 20 da ake amsa, da kuɗin da ake amsa wajen mutane idan za su balaguro ko cikin mota ko cikin jirgi, in har ba a yi amfani da su ba ta hanyar da ta dace, kamar yadda aka ce ma mutane, a'a, waɗannan kuɗaɗe ana amsar su domin a sai ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka makamai domin su ji daɗin yaƙar ta'addanci da masu yi ne. To in har waɗanga kuɗaɗe ba a sa su wurin da ya kamata a sa su ba, talakawa su ma sun ce a kan laya. Uwaye da ƙannai da ɗiya da matan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ake kashewa saman filayen daga, amma a ɓoye ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, hatta uwayensu, ɗiyansu gami da matayensu, ba a hitowa ga hili a gaya musu gaskiyar abin da duk ya faru, sai a yi musu turbuɗar walaƙanci cikin daji. To gaba ɗaya baki ɗayan waɗanga mutane, Cani sun ce a gaya maka su ma a kan laya. Har ila yau, talaka bawan Allah wanda ke rayuwa a cikin yankunan da tashe-tashen hankula ke ci gaba da wakana, sun ce a gaya maka su ma sun ce a kan laya. In har lokacin da 'yan ta'adda suka yo kutse cikin garuruwan nasu ta hanyar kwashe musu busashe ko amsar zakka ko kuma yunƙurin raba su da rayuwarsu, in har hakan ta kasance aka ƙi zauwa su ma a ba su agajin gaugawa, sun ce a gaya maka sun ce a kan laya. Duk sojan da ya kamata a ce an same shi saman filin daga, amma ya komo cikin biro yana yin sata, aka tura 'yan ƙananan yara waɗanda ba su da wani cikakken horo da kuma ƙwarewa irin ta aikin soji, 'yan ta'adda suna yi musu kashin gilla. Nan ma talakawan ƙasa sun ce a gaya maka sun ce a kan laya. Busashensu da ake halbewa ko kuma a kame da ƙarfi da yaji, sun ce duk wanda ya aiwatar da wannan aiki, ne a gaya maka sun ce a kan laya. Waɗanda suka saci dukiyar ƙasarmu ta Nijar, amma Cani da shi da kumbaganin shi suke nan suna ba su kariya irin ta musamman. Talakawan ƙasa sun ce a gaya maka sun ce a kan laya. Affaire MDN Gate, Mangarebun Gate, Iranian Gate, zinariya kilo 578,000 wanda Dauda Aliyu ya hito ya gudanar da taron manema labarai, ya ce an kama ta a filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasar Habasha, za su sa Interpol ta amso musu wannan zinariya, A maido da ita cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma daga baya Cani ka hito ka ce ƙarya ce, wanga zance babu shi sam sam sam.
Zomo ne yana hira da kura. Sai kura ta ce mai
Da kuma mutanen da 'yan ƙasa 'yan Nijar sun tabbata da duk suna da hannuwa dumu-dumu wajen cin dukiyar ƙasar mu ta Nijar, amma kan lulluɓe su kace musu 'yan kishin ƙasa ne, amma jinjina musu. Nan ma talakawan ƙasa sun ce a kan laya ga mayya-mayya gasum-gasum kin sojojin nan angulu da kan shamuwa suna sayan filaye da gidaje suna ta gine-gine kamar irin abin ga na Ibro namu mai tana acid, sai gashi ta bayyana ga hili.